Allah kana gani Allah. Allah ka gwada mu ikon ka bisa su ya Allah. Allah ka gwada
Allah, Allah, Allah ka maganin su ya Ubangiji Allah.
Allah ya tarwatsa su.
Muna kira ga gwamnati, muna kira ga gwamnati, mu dai talakawa, mu mun ka gwada muku da muna so ku zamna ku muna aiki. Yanzu ku babu wadda za ku sama ciwon zuciya sai mu talakawa. Muna nan ga jira ku muna aiki yadda muke so. Yanzu gidajenmu, mu ga mu nan mu matan sojawa, mazajenmu suna daji, hankalinsu a tashe. Nan ga gida kuma ko a zo a ce a kwashe mun gidajenmu, ina za mu tahi? Dan Allah ku sa tausayin talakawa a zukatanku, ku bar mun gidajenmu. In kun ce ko za ku tada mu, ku biya kowa haccin shi yadda ya kamata, a ba kowa kuɗin shi kafin a zo a rushe mishi gida. Amma yanzu ina ne mutum zai tai? Akwai wanda yana garin ga bai ma san inda zai tai, bai da kowa garin ga. Ina ne zai tai ya nemi daki? Dan Allah ku sa haƙuri cikin zuciyarku, ku yi abun da ya kamata. Talakawa suna kuka, wallahi ko in dai talaka na kuka cikin gari, gari bai samun lahiya. Kukan talaka wallahi bai kawo lahiya cikin garin ga. Dan Allah, dan Annabi, ku sa talaka cikin zuciyarku, ku yi tunanin talaka. Wallahi da yawan mu talakawa ne, da yawan mu talakawa ne, babu inda za mu tahi, babu inda za mu tahi. Dan Allah ku dube mu, ku dube mu, ku dube mu, ku dube mu.
Ya san an yi su tuna su ji yanda muke ihu bayan su, muna kokowa bayan su. Allah ya ɗaukaka su, muna musu addu'a, ana sauke Ƙur'ani. Yanzu Ƙur'ani ga talaka ne za su sauke shi, mutane suna kuka da ɗiyansu, su zo su wace mamu wuri, kuma sun ce za su ba da kuɗi. Ba su ba da kuɗin ba, ba su yi komi ba. Yanzu kawai haka nan kawai sai a zo a wace mutane gida. Yanzu dan girman Allah su ɗauko mota su zo matsayin su na musulmi, su zo su ga yadda mutane ke kuka, mutane na waɗuwa. Ina ne za mu shiga? Ko alal misali sun ba da kuɗi, mutane ina ne za su shiga gida da ya dubu? Kuma saboda Allah nake tambayar ku, saboda girman Qur'ani, me yasa tun can ba a fara na sama ba, sai nan na ƙasa? Kenan nan mu talakawa ku da ba ku iya tausaya mamu ba, ba ku iya ku tausaya man ba, kuna son ku ga talakawa ku cikin bala'i. Mu yi muku ihu, mu kama maku. Muna kuka, muna ƙari, mu bar gidan mu ruwa su kashe mu su yi komi. Yanzu shi ne za a saka mamu da wanga abu. Maza na kuka, su tausaya mamu, su tausaya mamu, mu talakawa su ne. Kuma ina ne za mu tahiya? Yau ko haya bala'i ce, wani baya da dala, baya da abin da zai ta yayi haye. Ko da kuɗin suka bada, haƙuri ne zami, haƙuri ne zami. Ko kuɗin suka bada, ina ne mutum zai tahiya yayi haya? Almost in mir ne aka fashe ma da sauƙi. Kai jama'a, mutum yana cikin gida, kuma marayu ne. Mazan mu an kashe su, mun zo mun samu wurin da muka ɗan zamna, kuma a ce a zo ta fashe wurin na. President Tchiani, ku ba ku gani, talakawa ku ne, haka aka ce ku yi.
Sati wancan da ya wuce an hudo takarda da cewa duk masu wurare akan hanya da ba su kewaye ba, wannan masu wadata, an ba su tsawon wata 6 su samu su katange wannan wurin nasu, su yi mise en valeur, ce qu'on appelle la mise en valeur. Yaushe za a wayi gari wanda ke cikin gida da shi da iyalan shi na rayuwa, ka zo le 7 mai, ka zo ka ce mai a tsawon sati 3 ka tashi ka bar wannan gidan, ka san wata masaniya mu bumu da dabara akan ka, ba a baka hakkin ka ba, ka shiga cikin hakkin ka ba, a ce ma ka tashi a tsawon sati 3 da iyalanka da komi. Wannan abin yana kama hankali ko bai kama hankali? Bai dace ba. Kenan a duba hilin banza a ce wata 6, amma wanda suke cikin rayuwa cikin gidajensu a ce musu a sati 3 ku tashi. Wannan abun babu tausayi a cikin shi, bai dace ba. Ya kamata a waiwai wannan abin da idon rahama, ka a nemi a tozarta mutane haka nan kamar dabbobi, bai dace ba. Allah shi ne ke sakawa. Mun ba da kyakkyawan zato, mun yi tsammanin an ɗauko wani abin a yi shi kan hanya ta gaskiya. Waɗanda suka zo suna auna aune, yaushe suka tsaya bakin ƙofar gidan mutum ka tambaye shi ɗaki nawa ne, dal ne gare ka ko ton ne gare ka, kawai kana rubuta, ba ka yi quantifier ka san valeur kin gidan shi ba. Kuma an yi abu cikin duhu a lulluɓe, an tai da shi, kai baka san me aka rubuta ba. Sai kawai an wayi gari yau le 31 an zo ana
Shi a bisan kan ka'ida muke zaune bisan kan hilin ga.
Tun da kakin mu sai hilin ga, sai da an kai yarjejeniya tsakanin su 'yan ASECNA da masu gonaki. 'Yan ASECNA sun ka ɗauki 70%, sun ka ba propriétaire terrien 30%. 30% in nan na sun ka ɗauko lotisseur, an ka zo an kai lotissement. Bayan an yi lotissement, mu duka acte mu, duka acte na mairie ne, babu wanda adda acte na kai ne. Donc bayan shi, waccan shekara ta wuce, October le 25, wajen 25 octobre ɗin nan, tun nan irrégularité sun ka fara bisan kan harkar problème da muke cikin shi. Menene irrégularité? Sun ka zo sun ka killice mu, sun ka killice mu, ba su yi mu magana komi ba. Lalle ko dabbobi ne za ka killice a dai kana ɗan kiccin su. An ka killace mun, ba a yi mun magana komi ba. Mun ka shiga biyar sau ƙaha mu ce menene ya kawo muna wanga killita. Mun ka cikin tahiyar mu har mun ka kai ministère na urbanisme, mun ka tattauna da su. A nan sun ka ce muna lalle wurin gana ku kuna zamne bisan kan ka'ida. Kuma ba mu tuguma ku da komi tun da takardun ku duka daidai suke. To, kwatsam, watannin ga da sun ka wuce ko watan da ya wuce, an ka ce kuma muna zamne bisan kan irrégularité muke cikin anguwan ga. Kamar wurin da ba ka'ida ba. To wannan kuma ba gaskiya ne ba, tunda nan ga kowa ya sani ba fare ka zamna ba ne, tunda akwai plan cadastral. Shi plan cadastral ya yi hanyoyi, ya yi komi, kuma duk komi da ka gani a tsare shike. Yanzu shi gwamna ya zo wancan satin, le 7 na mai, ya ce muna sun zo su ba mu labari. Shi ma cikin duka démarche ɗinsu akwai irrégularité cikin abun da sun kai. Menene irrégularité da sun kai? Ba ku doka niyya za ku rushe anguwan mutane, ba ku sa mutane anguwa cikin kwamite inda aka magana da shi ba. Sai dai kawai in mu ji labari. Yanzu sun ka zo nan sun ka ba mu labari. Cikin ba da labarin shi, shi gwamna ya buɗe baki ne ya ce za a rushe ku, amma za a dédommager ku, kowa za a ba da diya. Mutane sun ka ce to, dan tule ka harkar gwamnati ce, kuma ba a jaya da gwamnati, an yarda za a ba da diya. Cikin badan ba da za a ba da diyan nan, alkawalin da ya ɗauka ko guda bai cika ba. Ya ɗauki alkawali za a kawo mutane, commissaire shi zo shi aiki, shi bincika, shi gani menene gidanka. Commissaire da sun ka zo aikin nasu sun yi bâclé shi ne, ba su yi shi da zuciya guda ba. Tunda baka zama bakin ƙofar gida ka tambayi mai ɗaki, ɗakin ka ƙofa nawa a cikin shi, ɗaki nawa gare ka. Baka shiga ka gani kutanni valeur in kuɗin da mutum ya sa ba. Kenan kuma ka tashi ka ce kai dédommager, ba juste valeur za a dédommager ba. Ils ont bâclé ce travail-là. Ba su yi shi da gaskiya ba. Bayan shi, shi gouverneur da ya ce za a kawo mutane za su zo a zamna da kai, a yi hira da kai, a ce maka ga hilinka nawa za a baka, kaza kaza, baka yarda ba, in an ka gyara a sasanta a samu abun da za a biya ka, ka tai. Mu mun yarda da magana shi en tant que gouverneur ya yi magana tun da maikanci ne, kuma muna tsammani a ce que shi mai soji mai portant tenue kullum rancece ne, tun da tenue da ka sa duk sahin da ka ɗauki tenue ka sa ka rance ne. Kenan mu mun ɗauke su su rantsatsu ne, tun da kowane lokaci ka sa tenue ka bautar ƙasa za ka yi kuma adalci za ka yi. To ba su yi muna adalci ba ko guda cikin harkar ga.
Mutane suna kuka da ɗiyansu su zo su wace mamu wuri, kuma sun ce za su ba da kuɗi. Ba su ba da kuɗin ba, ba su yi komi ba. Yanzu
Alheri ya kai muku. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. CNSP suna yaƙin kansu da kansu. Yau duka ƙasa, duk aikin da za a yi, duk gyaran da za a yi, in dai ba a mutunta 'yan ƙasa a cikin ƙasa, to aikin banza ne. Yau duka wata rashin yarda ko kuma wani sanyi-sanyi 'yan ƙasa ga CNSP ko kuma wasu matsaloli da za su taso mana a cikin ƙasarmu Nijar, sababin shi sababi ɗaya ne, zai zamanto sababin rashin adalci ne wanda hukumar CNSP take yi ma 'yan ƙasa. Idan maƙiyan CNSP da maƙiyan Nijar sun samu hanyoyi suna wasa da hankalin mutane a cikin Nijar, suna nuna musu da cewa CNSP ga su nan ba su aiki, CNSP suna ƙuntata ma 'yan ƙasa, sababin shi yawan abubuwa ne wanda hukumar CNSP suke yi wanda kuma rashin adalci ne. Abin da yake faruwa a quartier Aéroport wanda jiya ya faru na le 31 mai kenan, abu ne ya faru, rashin adalci ne, bai kamata a riƙa yi ma 'yan ƙasa cin zarafin nan ba.
Amma sai mu yi maganan cikin wannan quartier aéroport kin wanda aka ba su, ina ga sati 3, tun da lokacin da shi gouverneur ya tahi ya yi visitan su tare da AD, tare da préfet na Tillabéri da tawagan su, wajejen le 7 mai ne suka ce musu zuwa le 30 dole ne su tashi daga wurin. A cikin alƙawalulukan da gouverneur ya yi ma mutanen wurin nan shine na cewa za a je a diba gidajen su, a ba su kuɗi, kuma dan a tada su su koma wasu anguwa daban, tunda a sababin da tsaro dole ne su tashi daga côté aéroport kin nan. Amma kuma kullum cikin rahoton da suke yi, hukumar mu ta Niger ko kuma gidajen talabijin mu, sai su ce mana wa'innan mutanen suna zamne a wannan wurin illegal, ba cikin ƙa'ida ba. To wannan bai kamata ba, tunda mutanen nan suna da takardun zaman su, suna zamne a bisa ƙa'ida, tunda mairie ta yi musu takardu, kenan suna zamne ne a bisa ƙa'ida. Zancen mairie, ta ya ne kullum a Niger idan matsala ta taso, idan wani abu an yi shi na ɓata ƙasa, sai a zo a kama talakan wanda ake gani kawai haka, wanda shi ne kamar yanzu maganan gidajen nan, mutane 'yan ƙasan da suka yi gini su ne aka zo ake kakkarya musu kuɗinsu. Allah kawai ya san wahalan da suka yi suka samu kuɗi suka sayi hilaye a wurin nan kuma suke ginin su. Allah kawai ya san wasu ta yi cikin bashi ma suke. Yanzu an kakkarya musu gidajensu, an ce su tashi su nemi inda suka tayi. Ina minister na urbanism, ko guda ne ko biyu ne na lokacin da aka yi? Ina ma'aikatan mairie? Ina lotisseur? Ina duka wanda su suka yi autorisant wannan aikin? Rashin adalcin da yake faruwa a Niger shine na cewa mutanen da suke bisa kullum su suke rufa ma kansu asiri, ko 'yan siyasan ko kuma sojawan. Sai ya zamanto shi kuma ɗan ƙasa wanda ya ƙaramin laifi shine ake takawa da takalmi, a bashi wahala, a ƙuntata mushi, a ci zarafin shi. Can shi ya sani ya yi ta wahalan shi. Wannan shine yanzu matsalan da CNSP har yau sun kasa magance ta. Ta ya ne za a ce har yau an kasa hiddo mutanen wanda su ne suka je suka yi autorisant wannan abun? Au moins in muna da adalci a cikin shari'ar mu na Niger, wanda babu shi. Yau babu ɗan Niger kin da zai ce mana akwai adalci a shari'a. Akwai shari'a. Shari'a exist, yes, akwai ta, akwai minister, akwai president na cour, akwai magistrat, akwai gidajen su, akwai biran su, akwai komun su, amma ba su adalci. Shine maganan da ake, ba su adalci. Da akwai adalci, kafin a je a yi ma wa'innan mutanen magana a ce su tashi, an kamo duka wa'innan ma'aikatan wanda suka yi autorisant su a gaban shari'a, a gaban duniya gaba ɗaya, a gani, mu gani sababin da yasa suka yi autorisant wani abun, kuma a yi aiki da doka cikin adalci don a hukunta wa'innan mutanen. In ma su ne za su maida ma wa'incan 'yan ƙasan kuɗin su, su maida musu. Amma shiru, baka ji an yi maganan minista na urbanism ba na duka lokutan da aka yi, in ma da hannun wasu député, in ma da hannun wasu ministrori daban, in ma da hannun wasu manya, in ma da hannun wasu 'yan siyasa, shiru, an rufa musu asiri, an je ana hohosa gidajen talakawa, babu adalci. CNSP, za ku yi ma kanku kiryan matsala ku da kanku. Abin da gouverneur na Niamey yake, dole mu faɗi gaskiya, avec tout le respect, ba adalci ba ne. Refondation ake, karye-karye ba refondation ba ne. Refondation, normalement duka ƙasashe da suka yi révolution suka gyara ƙasansu, komai da kwai prioritan shi. Yau Niger, prioritan mu ta farko tsaron ƙasa. Prioritan mu ta biyu, zan mu ce mu gani yadda muka yi partenariat da sauran ƙasashe da a kama a bunƙasa arziki. Sannan kuma daga baya sai a zo a yi maganan karatu, a canza tunanin 'yan ƙasa, sannan a zo a gyara cikin ƙasa. To idan kun yi considérant cewa côté aéroport kinan da gaske ne, saboda sababin sécurité ne kenan ya zama priorité ta farko, ba matsala ba ne. Amma a yi ma 'yan ƙasa mu'amala ta cikin mutunci, ba cin zarafi ba kamar dabbobi. Daga bakin 'yan ƙasa da suka yi magana tun jiya, suka ce promesse kin da gouverneur ya yi musu na cewa gidajen su a biya su kuɗi, wasu suka ce wani abun bai wakana ba, kuma in ma an aiko wasu commissaire kin, wai kawai daga ƙofan gida ne suke tsaya su tambaya shaf shaf don su tashi su tahiyan su. Zance a ba su lokaci, ta ne cikin sati 3 kawai a ce ma mai gida da iyalan shi ya tashi ya tahiyan shi ba tare da an yi mishi facilitant abun ba? Kuɗin na gidajensu da aka kakkarya musu, yaushe ne za a ba su kuɗaɗen nan? A cikin kuma wannan abun ana maganan mutanen anguwan nan mutane ne fiye da 20,000. To da normalement a ce akwai daga cikin su 'yan anguwan représentant su kafa comité wanda da shi ne hukuma take zama tana shawara, amma daga bakin su suka ce wani abun shi ma bai wakana ba. Kawai hukuma ce take zama su yi décider abun da suka ga dama, su zo su ce musu ga abun da zai faru ba tare da sun zo sun tattauna da su ba. Har visite kin da aka yi le 7 mai, mutanen nan suka ce kawai an zo ne visite ce informationnel, visite ce an zo a faɗa musu, hukuma ta ce musu za ku tashi kayan le 30. Kenan adalcin babu shi, mu'amala ta 'yan ƙasan babu ita, kuma gashi nan an zo ana sa abubuwa cikin juna. Kiran da muke ga hukumarmu ta Niger, kira ne wannan wanda kamata a ce shugaban ƙasa ya diba kanshi wannan al'amarin. Ba a cin zarafin 'yan ƙasa, amma kuma hukuma wai ta zamna lafiya. Ƙofofi ne kuke bubbuɗawa CNSP ku riƙa ba maƙiya. Yau duka bidiyoyi kan mutanen nan suna ta koke-koke da sauransu, shine yake yaɗuwa, kuma ba yana yaɗuwa ba ne positive ma, yana yaɗuwa ne mutane suna aiki da wannan bidiyon négativement don su soki CNSP, don su soki wannan tafiyan. Dubunnai ko mu ce miliyoyi kan 'yan Niger da muka yi to gaba ɗaya muna soutenir kin CNSP. Ba kowa ba ne yake da ƙarfin mentalité gane al'amarin shari'a, ba kowa ba ne yake da ƙarfi da masaniya na gane lamarin tsaro na cewa akwai wani abu wanda dole sai an yi shi. Akwai wanda ko ma ya yi karatun, amma ƙwaƙwalwan shi daidai da shi za ku gani daga ya ga an karya gidan wani, shi a wurin shi kawai zalunci ne, ba bai san ya zai ma je ya bincika ba. A'a, sun zamna ne a wuri da bai kamata ba, da wane ne da wane ne. Maƙiya za su yi aiki da wannan kotan don su ce mashi ga sunan CNSP suna ƙuntata ma 'yan ƙasa. CNSP, ina maimaitawa, ku ne kuke créer conflit, kuke créer wasu yarda su ɓace tsakaninku da 'yan ƙasa, wanda kuma a yanzu gaskiya kam Niger ban mu buƙatan shi. Niger yau buƙata muke zamanto duka action kin hukuma action ce an diba ta sosai kafin a je a yi ta. Niger fata muke mu gani da cewa duka maganganun da ake yin su a bisa takardu na adalci da kula da 'yan ƙasa da refondation ya zamanto refondation ce pratique da adalci a gaskiyance, ba refondation ba kawai a rubuce a cikin takardu. Refondation mai rufa ma azzalumai da wanda suka cuci talakawa asiri, amma su kuma talakawan da suka kwana dare da rana suna iwace-iwace suna goya muku baya, su ne yanzu a ce kun bari suna wahala. Refondation adalci ce, muke fatan a yi adalci a harkar mutanen 'yan Niamey kenan. Ba mu ce ka a tada su ba, amma a tada su cikin mutunci, cikin adalci, a ba su kuɗin su ko a ba su wurare wanda za su je su zamna tare da iyalansu cikin mutunci kaman su kaman kowa 'yan ƙasa, tunda ba crime ba ne suka yi, ba illegal ba ne suke zamna a wurin nan, amma zancen tsaro ne. Kuma mun yarda da cewa tsaro shine priority na farko na ƙasar mu Niger. Kenan dai kam a yi mu'amala cikin mutunci, wannan shine refondation. Adalci, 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 babu abun da 'yan ƙasa suke kira banda a yi adalci. Da fatan hukumar mu za ta kula ta gane na refondation kin nan, a riƙa yin adalci a cikinta. Allah ya kawo mana tsaro da adalci a cikin ƙasar mu Niger. Allah ya ƙara haɗa kanmu don mu kama mu yi tafiyan nan tare. Kuma Allah ya sa hukuma kullum ta riƙa saurara da tunani mai kyau, positive man, kukan talakawa, kuma su riƙa ɗaukan action, su riƙa réagir ba tare da taurin kai ba, tunda kukan talakawa kamar shawara ne a diba shi.
Gwamnatin to ba ga irin ta ba, mun ce muku ba mu zo wurin ba, kun ce a mun zo wurin. Gwamnatin CNSP dalilanta na wannan rusau da ta yi a cikin garin Yamai shine cewa harin da aka kai a Aéroport, harin da aka kai cikin garin Yamai, tana so ta dakatar nan gaba kai ya sake maimaituwa. Dalilin wannan rusau kenan a hukumance. A hukumance kenan.
Kuma duk komi da
Shi yasa nake ce muku ba mu zo wurin ba, domin da mun zo wurin, da gwamnati tun kafin ta rushe masa gidaje sai ta gina masa gidaje sabi dal, ta zuba masa kaya, ta zuba musu TV, ta zuba musu komi na more rayuwa wanda ɗan adam yake buƙata a cikin gidan shi. Tukunna sai a zo a tada su, sai a rushe su, sai a rushe tsoyin gidajensu. Gurin gwamnati ya cika, gurin talakawa ya cika. Amma da ba mu zo wurin ba fa, rushewa aka yi. Idan ba ka da takardu masu kyau, ka yi asarar gidan daga nan duniya har kiyama. Idan ma an zo an ce idan ka gina gidan miliyan 20, idan an baka miliyan 20 in kafin ka same ta sai ka ci wuya.
Da ƙyar da wala hauli za ta shigo hannunka. Idan ta shigo hannun naka, dan ka je wajen minista kaza, ka je wajen wane, ka je mairie, ka je ina, ka je ina, ka je justice, tukunna wannan miliyan 20 ta hito, to ina tabbatar ma da cewa ka yi asarar miliyan 5. 15 za ta tsira da ita. Shi yasa na ce muku ba mu zo wurin ba. Wa'anda suke magana wai a zo a gina me région wai 19 a cikin ƙasar Nijar. Yaushe muka zo wurin? Ana magana an tada layi ɗaya, anguwa ɗaya, gashi ya tada kura. To ina ga maganar cewa an shigo wannan aiki, jan aiki, wanda dole kuskure ne a cikinsa, dole sai an samu kuskure a cikinsa, dole sai an rushe gidajen da ba zai ma 'yan ƙasa daɗi ba, dole sai an cinye filayen da ba zai ma 'yan ƙasa daɗi ba, dole sai an yi abin da zai ɓata ma ɗan ƙasa rai. Muna ce muku ba mu zo wurin ba, wai kuna cewa ku kuna ganin haka shine daidai, kuna ganin haka shine kaza. A ci gaba da zuwa rafi, mu mun ce guga cirewa za ta yi. Wato Nigerian dole ne sai mun yi haƙuri a duk wani yanayin da muke ciki. Ko ita hukumar CNSP wannan rusau da ta yi, mu dai ba mu ji daɗin shi ba. Allah na gani. Dan da an gina ma bayin Allah nan gidansu sabi dal, a hukumance aka yi masa gata a wajen wannan rusau. Na rantse da Allah da halicce ni, da yanzu bidiyon san barka ake, da su ma bidiyon san barka ake. Ko ka hito, na rantse da Allah ka soki hukumar CNSP akan wa'annan anguwa da aka tada su za a rushe gidajen, na rantse da Allah su ne mutane na farko da za su tsine ma ruwa albarka.
Kafin mu yi sallama da ku, bari mu shiga ɓangaren jaridu mu ga rahotannin da za mu samu. Da farko bari mu fara leƙawa Najeriya kafin mu dawo Nijar ɗin. Inda za mu ga cewa rahoto: Najeriya ta fi ƙarfin barazanar 'yan ta'adda, in ji Remi Tinubu, wato matan shugaban Najeriya Tinubu. Wannan labari ya fito daga Ayo News, inda Farida Abdullahi Zarma ta wallafa. Ta ce uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ce Najeriya ƙasa ce mai ƙarfin da wato da girma wanda ba za ta bari 'yan ta'adda su razana ta ba. Ta bayyana hakan yayin ganawa da wato sarakunan gargajiya na jihar Ekiti, wani gari ne haka a Najeriya, can kudancin Najeriya ne, inda ta jaddada muhimmancin haɗin kai da goyon bayan jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da tsaron ƙasa. To jama'a, me za ku ce akan haka? To mu bari mu fara sharhi akan wannan bayani da kanmu. Ta yi wannan magana kan cewa wai wato 'yan ta'adda ba wani barazana da za su kawo a Najeriya ko wani waye-waye. To wannan dai maganar banza ce, domin mu 'yan Najeriya ne ba 'yan wajen Najeriya ba da farko, kuma muna zaune a Najeriyan ba muna wata ƙasa ba. Duk wata gwagwarmaya da mu ake sha muna gani. Kuma mu 'yan arewacin Najeriya ne ba 'yan kudanci ba. So babu wani wanda zai je ya laɓe a gefe ya zo ya mana ƙarya ko ya raina mana hankali. Maganar 'yan ta'adda ba wani barazana ko menene, to menene 'yan ta'addan ba sa yi a Najeriya? Kuma wane irin rashin mutunci ne ba sa yi a Najeriya wanda ga gwamnatin nan ta kasa yin komai? Idan har gwamnatin da tana da ƙarfin da za ta iya dakushe barazanar 'yan ta'adda, to mu gani a ƙasa mana. A Najeriya, mu a arewacin Najeriya mu ke da Boko Haram. Muna ƙara maimaita wannan. Daga baya mun samu ita Boko Haram ɗin ta rabu gida biyu, an samu wasu wai su ISWAP. Duk fa a Najeriya kuma arewacin Najeriya. Aka samu ƙarin wasu 'yan ta'addan, wasu 'yan bindiga, wato Fulani masu kama mutane suna karɓan kuɗin fansa, su kashe na kashewa, su yi fyaɗe ma wanda za su yi fyaɗe, su yi duk abin da suka ga dama. Baya ga wannan, an samu wasu ƙari daga ƙasashen gefen mu maƙota sun shigo wai su Lakurawa, kuma sun samu gindin zama suna ta'addanci yadda suke so. To har a zo a mana ƙaryan zaman lafiya ko a ce 'yan ta'adda ba su da wani barazana a Najeriya?
Ai barinsu da aka yi ne sa suka yi ta ƙarfi kuma suke ta ƙara yawa. Kai, akwai rahoto ma da muka samu wanda yake ingantacce, wanda muna ganin gaba kaɗan za mu kawo muku shi, cewa an samu wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ma ta ƙaru a Najeriya ɗin. To yana daga cikin saken da aka yi kuma 'yan ta'addan suke cin karensu ba babbaka a Najeriya shine. Na farko, mu dawo mu fara da 'yan bindiga masu sace mutane suna neman kuɗin fansa. Za su ɗauki mutum kuma su nemi a kawo musu naira miliyan kaza, kuma a yi ciniki da su ta waya, kuma a kai kuɗin, kuma jami'an tsaron ba abin da suke yi. Wani lokacin za a yi cinikin da su kuma a kai kuɗin, su ce wannan ɗin bai yi ba sai an ƙaro kaza, kuma da wayoyi ga yana ake wannan cinikin da su, kuma a ƙara ɗin a kai kuma su karɓa. Wani lokacin su sako mutane, wani lokacin ma su kashe mutane. Kuma abin da yake faruwa jami'an tsaro ɗin. Shi ne za a zo ana wannan magana na cewa wai ba wani barazana 'yan ta'adda waye waye. A fa Najeriya muke, ba wata ƙasa ba. Wayannan 'yan ta'adda, su wayannan Fulani, duk wani shafi da kuka sani na zamani suna buɗewa, musamman TikTok da shine shafin da fi shahara a halin yanzu, wanda shine social media wanda aka fi mai da hankali wajen yin abubuwa daban-daban. To suna da shafukansu na TikTok kuma suna fitowa live su bidiyo da mutane. Wanda in ana magana ba san inda suke ba ne, a lokacin da suke wannan live ɗin za a iya a yi tracking ɗin duk inda suke kuma a gano a je a gama da su, ko a kama su, ko a san yadda za a yi da su. Mun taɓa jin hakan na faruwa? Sannan za a zo a yi wannan barazanar ƙaryan? A fa Najeriya muke. Kada mu manta 'yan Boko Haram suna da shafukansu. Kai, akwai wani kwanaki ma da ya shahara wanda yake buɗe live bidiyo yana zuwa yana tallata aƙidarsa ta Boko Haramun, kuma har yana ba da dama ana masa tambayoyi da sauransu. Kuma gwamnati tana gani ta kasa ɗaukan matakai a kai. Sai an yi magana ko abu ya tsananta, amma sai su suna cewa ai suna iya ƙoƙarinsu ko kuma ai sun kashe 'yan ta'adda kaza ko sun yi kaza ko sun yi kaza, kuma ƙarya ce. So nawa za su zo su yi ƙaryan cewa mun kama 'yan ta'adda iri kaza da kaza, kuma sai su yi bidiyo su haka su ce mu ga mu nan lafiya lau, ba abin da ya shafe mu. So nawa ake yin haka? So nawa ake yin haka? Shi ne za ta zo ta faɗi wannan magana? Ba za mu ce jami'an tsaronmu ba su da ƙoƙari ba ko ba za su iya ba, ba wannan ba ne. Mu dai zargin da muke yi shi ne ita gwamnatin da ta zo tana wannan surutan su ne ba sa ba su wato support, ma'ana ba sa ba su dukkanin abin da ya kamata su yi na yadda za su magance wannan abu. Saboda dukkanin su jami'an tsaro muna musu wannan uzurin cewa su suna ƙarƙashin doka ne. Ba su isa su yanke hukunci da kansu yadda suka ga dama ba, dole sai abin da aka ba su umarni. Ma'ana muna magana kan su ƙananan jami'an tsaro ɗin kenan. Su kuma wanda suke da iko akan ba su wannan umarnin, su ma suna kan wata dokar ce da tsari daga asalin shugaban ƙasa, wanda ba a isa a tafiyar da abubuwan ba a yadda yake so ba. Ma'ana shugaban ƙasa da ire-irensa wanda su ke da ikon ba da umarnin ko hanawa. Su ma suka yi abin da ba shi ne ba, to zai iya zama musu jangwangwam. To amma duk ƙarfin Najeriya ai yana hannunsu. In suna so a gyara a matsayinsu na sojawa wanda suke da duk wani ƙarfi a hannunsu, sun san yadda za su yi wajen su gyara ɗin. Tunda in suka nuna wa gwamnati cewa lallai in ba abin da ya kamata ba, za su ɗauki mataki da kansu yadda ya kamata su, to ai dole gwamnatin za ta jiyo ta yi abin da ya dace. A matsayinsu na hukuma wanda fawa ke hannunsu, duk ma wani abu da za su yi wajen su ga wato an samu daidaito tsakaninsu da gwamnati ba ma ta hanyar fitina ba, to sun san yadda za su yi. To amma muna zargin an siye su da abin duniya, su ma yasa ba sa magana, suke biye wa son zuciya, ake wato cutar da talakawa, illa iyaka wannan shi ne. Sannan mu ire-irenmu talakawan da mu ba komai ba, idan mutum ya fito social media ya faɗi magana na a gyara ko ya faɗi halin da ake ciki na gaskiya, sai ka ga cikin mintuna kaɗan an san inda za a je a kamo shi, a ci masa mutunci. Wani ma ya rasa ranshi kenan, wani ma ya tafi kenan, wani kuma da ƙyar za ka ga ya fito saboda ya faɗi gaskiya. Amma ga 'yan ta'adda nan ana ganin su suna abin da suka ga dama, an kasa kama su ko ma a nuna cewa ba a san inda suke ba. To a irin wannan ɗin ake so a kawo gyara ko kuma har a yi barazanar cewa 'yan ta'adda ba su da wani ƙarfi a ƙasar a irin wannan abun? Kuma sannan ta ƙasashen waje ba mu san menene ke tsakaninsu da ƙasashen wajen ba na kwangila ko wani son zuciya. A kullum idan an tashi, mu musulmai, mu arewacin Najeriya, mu aka fi ma rashin mutuncin nan. Ba mu ce ba a yi ma wanda ba musulmai ba, amma mu aka fi ma wannan rashin mutunci da keta alfarmarmu gaba ɗaya. Sai ka ji kuma ana siyasa da lamarin cewa ana kashe Kiristoci. Allah ya tsine wa duk wanda ya ce ana kashe Kiristocin nan, Allah ya tsine masa albarka. Allah kawo mana ƙarshen shi. Duk wanda ya ce ana kashe Kiristocin nan ya ba da goyon baya kan wani al'amari, to Allah ya kawo mana maganinsa. Ai su Kiristocin ba mahaukata ba ne, sun san me yake faruwa. Kafin a taɓa Kirista ɗaya, musulmi nawa ake yankewa, ake kashewa? Kuma arewacin Najeriya yankin Kiristoci ne, duk Kiristocin da ke arewacin Najeriya in an kasa kashi 10 tsakaninsu da musulmi sun wuce kashi 2 ne? Kuma duk fitinan duk ba gashi nan ba, mafi yawanci ba a garin da ma Kiristocin suka fi yawa ba ma arewan yake faruwa. Mafi yawanci ma garuruwan da Kiristoci suke a arewacin Najeriya sai dai su zo su ƙirƙiro wani faɗan ƙabilanci su ma nan su yi ƙoƙarin takura wa musulman da ke kusa da su. Kaga zafi biyu kenan. Wannan fa shine fa abin da ke faruwa a Najeriya fa. Amma kuma za a zo ana mana ƙarya da rainin hankali. To Allah ya saka mana. Wannan dalili ya sa mutane ba sa son gwamnatin nan. Kuma wani lokacin sai ka ji ƙasar ma duk ta ishe ka. To amma ya za ka yi, ba ka da inda ta fi ta. Burinmu Allah ya gyara mana ita. Masu zaluntar mu da wanda suke ba da haɗin kai wajen a zalunce mu, Allah ya mana maganin su. Allah ya kawo mana ƙarshen su. Wannan shine burinmu kawai. Kuma da ikon Allah da alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za su gani a ƙwaryan tuwonsu. Allah ya mana maganin azzalumai. Bari mu je rahoto na gaba. Rahoto na gaba yana nuna cewa bayani ne akan abin da ya shafi harkar jirgin sama, inda suka kawo cikin hoto suka ce o lokacin da duniya ta wato take zaune lafiya. A da kafin Najeriya ta koma hannun 'yan siyasa, kuɗin tikitin jirgi na cikin gida zuwa kowace jiha a faɗin ƙasar, wato a faɗin ƙasar nan, bai wuce ₦5 ba. Don Allah ka gani fa. A wancan lokaci ma mutum na iya tafiya zuwa birnin New York da ke America. Ku duba dai nisan New York da ke America daga Legas, ya yi zaman kwanaki da yake so, sannan ya dawo duk a kan naira 17,430, kamar yadda kuke gani ga shi nan a rubuce. A naira fa na Najeriya, wanda in a sefa ne wannan bai wuce sefa 7,000 ba in ma ya kai. Kacal. Musamman a ranakun Alhamis da Juma'a ta jirgin kamfanin gwamnati wato na Nigeria Airways. Wannan farashin kuwa na tikitin tafiya ne na zuwa da dawowa, wato wannan wato return ticket na international. Ya ce magana ta gaskiya, shugabannin siyasar dimokuraɗiyyar Najeriya sun jefa ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Babu wani mulki da ya janyo taɓarɓarewar tattalin arziki da rayuwar al'umma kamar gwamnatin jam'iyyar APC wanda muke ciki a halin yanzu. Tun daga mulkin marigayi Buhari har zuwa shugaba Tinubu a yanzu da muke ciki, ana gina wato babu wani dalili, ya ce a ganina babu wani dalili da zai sa a sake baiwa wannan jam'iyyar Dama ta ci gaba da mulkin al'umma. Sai dai abin takaici, har yanzu wasu 'yan Najeriya ba su farka daga barci ba. To ba wai maganan jam'iyya ba ne, abun ai a jikin shuwagabannin yake, ba maganan jam'iyya ba ne, abun a jikin shuwagabannin yake. Kawai shuwagabannin da wanda yanzu babu su ko sun riga sun tsufa, ƙarfinsu ya ƙare, wasu ma duk sun bar duniya, wanda suka yi ma Najeriyan gata aka gina Najeriyan ta zama abin da ta zama. Su sun ma na ƙasa da su gata, su ne shuwagabanninmu na yanzu, su kuma da yake Allah ya kwashe musu albarka, azzalumai ne mugaye, su kuma gatan da aka musu sai suka zo suna cutar da mu da wannan gatan. Na farko, karatunsu a kyauta, a wajen karatun gata iri-iri, abinci mai daɗi da nama da komai da guri na kwanciya mai kyau, za ka gama karatu a wannan yanayi mai kyau. Kana gama karatu ga aiki mai kyau, gida da mota, komai za a baka. Daga ƙarshe duk sun samu wannan gatan kuma sun zo sun mulke mu, suna kan zaluntar mu, abin da su ba haka aka musu ba. Waɗanda suka gabace su, su suka sha wahala wajen ƙwato Najeriya a hannun Turawa, samun 'yancin kai da gyara Najeriya da sadaukar da kai, wasu sun rasa rayukansu akan wannan fafutukar, amma su sun samu daɗin, gashi sun zo suna cutar da mu. Sun mai da mu bayansu, daga su sai 'ya'yansu kawai suke jin daɗin ƙasar, suke juya ƙasar yadda suka so. To Ubangiji Allah ya saka mana. Da haka maganar jam'iyyar APC, a ƙarƙashin jam'iyyar APC hakan ya faru, ko kuma in ce ya fi tsanani tun kafin nan hakan ta faru. To amma ku sani, su nake jam'iyyar APC, to su ne dai still a wata jam'iyya kafin APC suka fara cutar da mu, suka zo jam'iyyar APC cutarwar ta ƙara yawa. Kuma still su ɗin dai su ne waɗanda za su juya, wato su bar jam'iyyar APC zuwa ta jam'iyya, hakan ba zai sa kuma su ci gaba da cutar da mu a wata jam'iyyar ba. Sai dai fatan kawai Allah ya canza mana su baki ɗaya, ya kawo mana mafita. Amma duk inda suka je dai su ɗin ne. Kuma sun kawo tsarin da talaka ma ba zai iya shigo harkar siyasan ba, balantana daga cikin talakawa wanda suke masu kishin ƙasa, har ƙila ko a samu canji da wuri. Ta yadda harkar siyasar Najeriya in ba ka da kuɗi baka isa ma ka shigo ba, balantana har a je da kai. Tunda na farko tikitin shugaban ƙasa kawai ana magana sai ka kashe kuɗi ya kai naira miliyan 100. To wani talaka ne ma yana da miliyan 100 zai saurari harkar siyasa? Kana da miliyan 100 ka saurari harkar siyasa, ta ina za a yi wannan abun? Ba za a yi wannan abun. Sannan hanyoyin da za ka bi na cin hanci na kaza na kaza kafin ma a nuna ka cancanci wannan muƙami ɗin, manyan kuɗaɗen ba a magana. Sun lalata abin gaba ɗaya ta yadda talaka bai isa ya shigo fagen ba. Shi yasa a isu isu ɗin ma sun maida abin kasuwanci. Mutum zai kashe kuɗi, dama su suka lalata abin kuma su suka maida abin kasuwanci. Mutum zai kashe kuɗi ko nawa ne don ya samu mulkin, kuma in ya samu dama riba yake nema, ya ci gaba da musguna wa mutane da zaluntar su da yin abin da ya ga dama, ya rashe rashe, ba wanda ya isa ya tanka masa. Ubangiji Allah ya mana maganin ku, Allah ya kawo mana ƙarshen ku. Idan muka koma Burkina Faso, za mu ga rahoton da yake ta tashe a Burkina Faso, inda aka ce a Burkina Faso bayan kammala, wato bayan kama limamin sunna Muhammad Isa Kindo, wasu mabiyansa sun yi zanga-zangar nuna goyon bayan wato gare shi. Rahotanni na cewa an kama wasu daga cikin masu zanga-zangar, sannan an kai su sansanin soja domin shiga aikin soja. Wannan dai ya biyo bayan gwamnatin ta zargi malamin da kalaman da ka iya tada hatsaniya cikin ƙasa, wanda hakan ya sa aka rufe masallacin malamin, matakin wanda na wucin gadi ne.
A matsayin tunani, wato a matsayin tuni, wannan masu zanga-zanga sun fito ne ko ta halin ƙaƙa sai an sake musu malami. Shi ne ya sa gwamnati ta ce daman ana neman jarumai kuma masu watan ga su an samu, watan jarumai wanda za su je fagen daga. To kuma ga su tunda suna ganin ko ta halin ƙaƙa za su iya fitowa kan malaminsu a kashe su ko waye waye, to shikenan, dama ƙasa na neman wanda za su je su tsaya mata su kare mutuncinta. Kaga shikenan an yi daidai kenan, sai aka kama su aka je aka musu training ɗin soja, su ma su je a ci gaba da fafata da su tun daga jarumai nan. Allah ya kyauta. Sai rahoto na gaba yake cewa Nijar, watan Nijar ya ce Bankin Afirka. An sanya hannu kan wata yarjejeniya tsakanin shugaban Bankin Raya Afirka BAD da ministan tattalin arziki na Nijar. Manufar shirin ita ce tallafawa matasan Nijar wajen harkar noma da kasuwanci da kuma sabbin fasahohi. Shirin ya kai darajar dala miliyan wato 172, kuma BAD, wato wannan bankin, na gudanar da ayyuka sama da wato 21 a naira, miliyan 21 a naira da suka haura dala biliyan 1 gaba ɗaya. To menene ra'ayinku? To da wannan rahoton muke ga za mu tsaya a nan, sai mun haɗu da ku a wani rahoto. Kun ga dai rahotonmu na farko, abubuwan da ya yi bayani a kai wanda ba sai mun dawo mun yi bayanin su ba. Ubangiji Allah ya kawo ma Nijar da sauran ƙasashen Afirka mafita, Allah ya kawo ma talakawa mafita duk inda suke. Talaka dai yana ganin ta kansa. Allah ka sa mu dace kuma ya share wannan bidiyo. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah.